Kar kowa ya manta, wannan wata muna cikin watan da ake kiranta Safar, ma'ana Safarul Khairi. Sunan lakabin wannan watan kenan. Da wannan watan idan ya zo, kafin Shehu Ibrahim, ba a tunawa da komi a watan nan, sai ka ji ana cewa a watan nan ana talauci, a watan nan ana fargaba, a watan nan ana ciwo. Allah Allah ake ma in watan nan ya zo ya zo ya wuce. Amma da likita ya zo, Shehu Ibrahim, sai ya warkar da mu a wannan wata. Ashe wannan wata da in kai magana sai a ce akwai larab gana. To larab ganan nan ka rasa ina ne aka samo gana. Mun dai san akwai Laraba, amma ganan ba mu san inda aka samo shi ba. Ganan nan wannan ba musulunci ba ne. Ma'ana larab gana, wato Laraba ce wacce ake ganin ana saukar da bala'i da musiba da tashin hankali duk Laraban ƙarshe na watan Safar. Wannan alkawari ne, kamar Laraban da take zuwa. Shi yasa da sai kaga in aka ce Laraban Safar ta zo, to duk tukunya a gida sai a rufe, duk takalmi sai a shigar da shi, duk kwano sai a kifa, komi sai a ce kar a bari a waje. Kuma akwai wasu sallola wanda mu nan da can tun muna yara shehi yana sunnanta ana yi, amma yanzu duk ce bani ya sa an manta da wannan. Amma har yanzu in ka je Kaulaha ana yi, har yanzu in ka je Fas suna yin wannan. Taruwa ma ake yi a masallaci ana wannan. Amma mu yanzu duk mun manta. Wani ma an ka tambaye shi me ake yi yanzu, ya manta. To wannan wata ita ce wata na biyu a musulunci, daga Muharram sai Safar. Annabi ya tafi ba Muharram ba Safar. Sayyidina Abubakar ya tafi ba Muharram ba Safar. Sai a zamanin Sayyidina Umaru. Shi Sayyidina Umaru shine ya zauna waɗannan watannin guda biyu 10, Rabi Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqida, Zulhajji. Sayyidina Umaru ne ya kafa ta, amma ba annabi ne ya kafa ta ba sallallahu alaihi ne ya zauna. Saboda mene? Tarihi a musulunci Sayyidina Umaru ne ya kawo shi. Ya ce zauna haka kawai. Umaru ya ɗabbaka tarihi, Umaru ya fitar da wannan. A nan ne aka gane ashe Safar, ai ashe Muharram shine ake wani abu da ake kiransa Tasu'a da Ashura. Shi kuma Safar, a nan ne aka gano cewa ana da daren Larab gana, a cikin shi ne aka gano. Kuma Safar, ka gane ko, Muharram, duk abin da Allah zai yi ma annabawa. Kaga Annabi Musa, tsirar da shi da aka yi daga Banu Isra'ila a watan Muharram ne. Annabi Nuhu, tsirar da shi da aka yi a watan. Annabi Salihu, taimakon da aka yi mashi akan naqatu Salihin a watan Muharram ne. Duk a cikin watan Muharram ne. To mu kuma a wannan watan, watan Safar ɗin nan, an kawo mana akwai wani baƙin ciki a cikin watan nan. Ita ce baƙin cikin kashe Sayyidina Husaini. Sayyidina Husaini jikan manzon Allah, a kashe a wani wuri Karbala, aljanna. To shi Sayyidina Husaini, a ranan da aka kashe shi, akwai wani mutum bayan an gama kashe Sayyidina Husaini, sai suka ga wani baiti a jikin wani itace. Da suka ga baitin a cikin itace, an rubuta cewa wanda suka kashe Sayyidina Husaini, anya kuwa za su samu ceton kakan shi a gobe kiyama? Ba za su samu ba. Sai wani ya ce, kai, a bincika waye wannan rubutun. Sai ga wani tsoho yana tafiya tukun tukun, tsohon nan ya fi shekara 100. Sai suka ce, baba, zo kalli rubutun nan. Sai shi dattijan nan, tsohon nan, ya kalli rubutun. Ka san wanda ya rubuta? Ya ce a'a, bai san wanda ya rubuta ba. Sai suka ce, wa ya rubuta rubutun nan? Sai ya ce, kai, wannan rubutun ai babana ya bani labari, shi kuma babana kakan shi ya bashi labari, shi kuma kakana na biyu kakan shi ya bashi labari.
Ya ce rubutun nan yana rubuce a jikin.